Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawawan
Tarkashi, tarkashi. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da Umar biyu mu dai har ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji irin yadda take kayawa tsakanin sojojin ƙasar na Najeriya da kuma dai Bello Turji Kacalla, shugaban 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya na Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina. Masu saurare, tun bayan yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojoji da 'yan ta'adda a jihar nan ta Zamfara, Local Government Sabon Birni. Masu saurare, a halin yanzu dai wasu suna bayyana cewa an kashe Bello Turji, wasu kuma suna bayyana cewa an kama shi. Masu saurare, a halin yanzu dai takamaimai dai ba a san ma inda wato dai Bello Turji Kacalla ya shiga ba. Domin tabbas masu saurare, wannan yaƙi da ake ta fafatawa, tabbas masu saurare, ba a ma kan shi ba, balle kuma a ce an kawo ƙarshensa kuma dai an kashe shi. Masu saurare, shi sa dai muke so da ku gyara zaman ku tare kuma da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu don ku ji rahoton nan har ƙarshe. Masu saurare, amma fa kai tsaye kan mu na zuwa gundarin rahotannin, kafin mu so da kasancewa wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai tashar mu kuma barka da ku yi subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Tabbas masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa, Operation Fansan Yamma, umarnin Ministry of Defense Badaru Abubakar, wato dai Badar Talamis, wato da hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya. Tabbas masu saurare, an jima fa ana fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya dai da 'yan ta'adda. Kuma dai sannan tabbas masu saurare, rahotanni sahihai ingantattu sun bayyana cewa tabbas masu saurare, a halin yanzu dai rundunar sojojin ta Najeriya tana wato dai samun gagarumin nasarori akan wannan 'yan ta'adda, yaran Bello Turji Kacalla da ake fafatawa da su a Najeriya, Zamfara Sabon Birni. Masu saurare, al'amarin kuma sabuwar ƙungiyar nan dai fa ta Lakurawa wadda ta wato dai ɓullo daga jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso. Tabbas masu saurare, rahotanni sahihai ingantattu ma sun ƙara bayyana cewa wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu wato dai gagarumin nasarori game da wannan Lakurawa, tare kuma da wato dai fa kora su zuwa jamhuriyar Nijar, ƙasar nan ta Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, wani tabbas a halin yanzu ake wato dai ake yin mulkin soja a ciki. Dai cewa masu saurare, ƙasar nan dai ta Mali, Burkina Faso, jamhuriyar Nijar, sojoji ne ke mulki. Wato masu saurare, hakan fa bai wato dai hana ta'addanci ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso ba. Domin tabbas masu saurare, a dama an bayyana cewa wannan wato dai ƙungiyoyi sun fito ne daga jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, ƙungiya da ake wa laƙabi da Lakurawa, wanda suke yin da'awa irin ta 'yan Boko Haram a Najeriya. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai su ma fa an kore su daga Najeriya gabaki ɗayansu, sun tafi zuwa jamhuriyar Nijar. To Allah ya ƙara bawa wato dai sojojin ƙasar tamu ta Najeriya na wato dai ɗumbin tarin nasarori akan dai duk wani yaƙi da su fafata da 'yan ta'addan Najeriya. Masu saurare, kai nan ma kawo ƙarshen labaran namu ne yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima don kawo sahihan labaran. Masu saurare, lafiya, samu cika da imani, amin summa amin. Allah sa mu dace, mu huta lafiya.